Gare ku masu amfani da layin MTN da kuma Airtel. A yau a wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku samu data mai sauƙi sosai akan layin MTN da kuma Airtel. A layin MTN za ka iya samun 1 gig akan ₦180 da wani abu. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, za ka ga yadda ake amfani da wannan code ɗin har ma a samu datan a layin MTN da kuma Airtel. Kafin mu ce ka da bidiyon, ka tabbatar ka yi like na wannan bidiyo, sannan kuma ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin idan na ɗora sabon bidiyo kai tsaye a sanar da kai. Farko zaka tabbatar ka loda kati a wayar ka. Misali, a ba za mu fara da code ɗin kamar yadda kuke gani. Misali, idan a layin MTN ne kana so ka sayi data irin 1 gig a ₦180 da wani abu, zaka zo ka danna wannan code ɗin kamar haka: *121 sai *2#. Kana danna wannan code ɗin kamar haka, sai ka kira akan layin ka na MTN. Idan ka kira akan layin ka na MTN kamar haka, za ka ga ya baka wannan option ɗin kamar da gani suke magana akai. Zaka samu 40 gig a ₦7,500. So zaka biya ₦7,500, sannan kuma zaka samu wannan 40 gig ɗin. Misali, idan ka shiga calculator na wayanka, to bara mu shiga calculate kamar da gani. So idan na shiga calculator na wayana kamar haka, zan zo in lissafa misali a 188 a sau 40, kun ga kama 7,520. Su kuma za ka same ta ne akan ₦7,500. So misali, sai ka zo ka tabbatar ka loda kati a wayarka na MTN din. Misali, zan duba balance. Ka tabbatar ka saka kati wanda ya kai adadin na 7,500. So kamar da gani, ga airtime ɗina nan ya kai adadin na 7,000. Idan ku kula a sama, ga nan da 7,500. Sai ka zo ka danna wannan kuɗin a domin sayan data. So a layin MTN ɗin kenan. Sai ka zo ka danna wannan kuɗin kamar haka: *121 sai *2#. Idan ka kira a layin ka na MTN, so za ka bar shi ya baka option ɗin. Sai ka zo ka danna a number 1, wato option na ɗaya kenan, get data 40 gig, ga nan double. Misali, yanzu idan zaka sai datan kamar da gani, za su baka 20 gig a farko, akwai kuma extra bonus da suke bayarwa. Asalin da aka siya, asalin data da aka siya, zaka sai 20 gig a naira 7,000 da 7,500, amma idan ka sa suna ƙara maka bonus na 20 gig bonus. Shi ma bonus ɗin nan da kake gani daidai yake da wannan, daidai yake da data da ka siya, ƙarfin su guda. To ga nan kamar da gani, suka nuna activate, option na ɗaya kenan. Dan kana akan activate kamar haka, shikenan za ka ga datan nan ta siya, shikenan za ka ga datan nan ta yi activation successfully. Idan za ka cikin balance, za ka zo ka danna akan wannan. Misali, za ka danna akan kamar haka: *323 sai *4# domin duba balance ɗinta kenan. Sai ka kira akan line naka na MTN. So idan ka kira kamar haka, to za ka ga datan naka ta hau. So kamar da gani, garaɓasa ce fa sosai, doubling suka yi. Misali, ga asalin wanda muka siya 20 gig kamar da gani a nan gurin, ga ta nan 20 gig ko. Bari dan abun nan, bari dan sake checking: *323 sai *4#. Kada kuma tana ce muku 40 gig ne. Balance din da suke bara suna doubling nashi, suna doubling nashi ne. Idan ku kula, data ta mu ta kai wajen 60 gig fa. Bari tsaya muku daidai screenshot ɗin gani. So kamar da gani, ga 20 gig na mu nan, ga data bundle namu nan 20 gig, ainihin wannan masaya kenan. So amma bonus din an yi doubling nashi ne, an ninninka shi. Kamar da gani, bonus din namu na datan ya koma 45 gig. So kasance na ce 40 gig ma za ka samu, kaga an ninninka shi kenan ko. Yanzu muna da data 60 gig da wani abu kenan. So wannan da hanya ce da ka samu, zaka kai lissafi ka haɗa da wannan bonus din, duk wani gig ma zai tashi akan naira. In har kai lissafi da wannan bonus din, duk wani gig bai fi irin ₦100 100 ɗin nan ba, ₦100 ko da 20 haka, ba zai wuce haka ba ina tunanin. So masu amfani da Airtel kuma za ku yi amfani da wannan kuɗin misali, amma shi sai kana da account na Smart Cash. Misali, za ka yi amfani da wannan kuɗin *939 kamar haka sai *77#, sai ka kira akan layin ka na Airtel. Idan ka kira akan layin ka na Airtel kamar haka, za ka jira baka wannan options din kamar haka. So dan ya baka wannan option din kamar haka, ya ce Smart Cash a work. So za ka iya samun 100 megabyte a ₦100 na tsawon kwana 3. Za kuma ka iya samun 1.25 gig a ₦100. Za kuma ka iya samun 2 gig a ₦300. In ka lissafa ka ga wannan data ne ita mai rahusa, amma kuma sai kana da account na Smart Cash PSB. Yadda za ka samu account na Smart Cash PSB, je zuwa Play Store, ka je zuwa Play Store naka, kai search na wannan Smart Cash PSB ɗin, ka install nashi. Kasancewar ni ina da shi, ga nan na yi install nashi, ga nan na buƙatar updating, amma ba zan yi updating nashi. Kana yin install nashi, ka buɗe shi, ka yi register, ka sa number kamar yadda ake register PalmPay da komai. In ka gama register, sai ka ga mobile app naka, number ka, kamar yadda ake amfani da Opay, PalmPay da sauransu, number ka ita ce account naka. Sai ka ga irin mobile app naka, Opay ko PalmPay, sai ka saka kati na 100 ko 200 ko 100, ya danganta da adadin da ka sa. Sai ka yanzu baka damar ka creating Idan kai creating PIN, sai ka zo ka danna wannan code ɗin, ka tabbatar ka sa kati, ba wai kati zaka sa ba, kuɗi zaka sa a wannan application, kamar wallet ne ka buɗe irin Opay, PalmPay da sauransu. Sai ka zo ka danna akan 939 kamar haka, sai ka danna akan 77 hash, sai ka tura akan layin ka na Airtel. Idan ka tura akan layin ka na Airtel kamar haka, nan ma zaka jira su su baka wannan option ɗin, sai ka zaɓi adadin kuɗin da zaka sa, 2 gig ne, 6 gig ne, 3 gig ne, sai ka zaɓa. Misali zan zaɓi 2 gig a ₦300 na tsawon kwana 7 kamar haka, sai ka danna akan option na uku. Bayan ka danna akan option na uku kamar haka, zaka zo ka sa wannan pin ɗin da kake transaction a shi wannan Smart Cash naka. Pin ɗin da kake transaction a shi wannan Smart Cash naka, sai ka sa a nan gurin. Kana sa pin ɗinka, sai ka danna akan send, za ka ga data nan ta sau immediately. Idan ka danna bidiyo, ka danna alamar like, sannan ka sharing domin yan uwa su amfana su rage wannan raɗaɗi na data da a ciki. Sannan kuma za ka iya join na WhatsApp gurin namu da kuma Telegram namu domin kake samun update akan lokaci. Link yana a description, wanda za ka yi join zuwa Telegram da kuma WhatsApp namu domin ka kasance da mu a koda yaushe.
Let the